تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da yardarsa da kaddarawarsa ba mu iko rayuwar mu ya kawo ta wannan dare ta Talata 23 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wani shekara 1445. Yau muna ranar 2 ga watan 4, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekaru 2020. Alhamdulillah, da mun gode. Muna roƙonka Allah ka sa mu cikin bayan ka na ƙwarai waɗanda kai musu gafara a goma farko, kai su a goma ta biyu, kake yantar da su a wannan goma ta uku ta ƙarshen Ramadanin bana. Allah ka kai mu ƙarshen lafiya muna masu azumcewa. Allah ka ba mu ikon roƙonka ka karɓa mana. Allah ka ji kan mahaifanmu da kakanninmu da malamanmu. Allah ka yi musu rahama. Sheikh Ismail Ibn Zakariya da ya karanta da mu gaba wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna. Allah ka yi wa malam rahama, Allah ka gafarta wa malam, Allah ka Wa rahmatullah. Allah ka ƙara malam imani, ka ƙara malam kariya, ka ƙara malam tsaro, ka ƙara malam tsoron Allah, ka ƙara malam firasa, malam mikiya mai hangen nesa. Allah ka ƙara masa hango alkhairai gwamnatoci da malam ya kafa. Dubi nasara da Allah ya baiwa malam, dubi ci gaba da Allah ke baiwa musulunci ƙarƙashin jagorancin malam. Wallahi malam mu ce alhamdulillah, ko malam mu ce Allah saka mai da alkhairi. Duba malam, ko yan social media ɗin nan da yan sha kawai a ce iya abin da malam ya yi kenan, ai ya yi. Ga su nan kwamitoci iri iri iri, dubi yadda tsarin yan agaji na yanzu da na da, in ka tuna na da ka dubi na yanzu, su Alhaji Adamu Ayyuba, ka dubi yadda tsarin sai ke a yanzu, su kansu sun san lallai an sami ci gaba. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya saka wa yan agajin da alkhairi, ya kara musu albarka da kariya da tsaro. Allah ya taimaki mataimakin malam Sheikh Muhammad Sambo, wannan bawan Allah, taimako da yake wa musulunci da haɗin kai da yake baiwa wannan al'umma tamu. Allah ka taimaki Sheikh, Allah ka ƙara mai albarka, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka kare shi, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniyarsa da lahirarsa, ‘ya'yansa na jini ka ƙara musu shirya da albarka, mu ‘ya'yansu na addini Allah ka ƙara mana kariya da tsaro. Muna roƙon ka Allah tabaraka wa ta'ala ka taimaka wa shugaban admin da na yi da mataimakinsa da Professor Salisu Sokoto da ‘yan majalisarsa. Allah ka taimaki Alhaji Isa Muhammad Babe da Baba Didi da ‘yan majalisar su ta kowace ta ƙasa da agaji, Allah ya taimaka musu. Alarammomi, Allah ya taimake ku, ya ƙara wa hadda ku albarka, ya ƙara muku kariya da tsaro. Muna roƙon Allah, ‘yan social media suna ina? Allah ya muku albarka.
Amin malam.
Allah ya ba ku lada.
Amin.
Allah ya ciyar da ku gaba.
Amin.
Waɗanda ba su da aikin yi cikin ku, Allah ya ba su.
Amin.
Waɗanda Allah ya ba su, Allah ya riƙa musu.
Amin.
Waɗanda suke kasuwanci, Allah ya ba su jari mai yawa.
Amin.
Waɗanda jarin su kaɗan ne, Allah ya ƙaro masu.
Amin.
Waɗanda jarin na nema, Allah ya ƙara musu basira.
Amin.
Allah ya ƙara musu rufin asiri.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Muna roƙon Allah ya taimaka wa matasan mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka yi wa matasan mu albarka.
Amin.
Ka hana su lalacewa ya Allah.
Amin.
Ka shiryar mana da su ya Allah.
Amin.
Ka taimake su ya Allah.
Amin.
Allah ka amsa mana.
Amin.
Bayan waɗannan addu'o'i, ina addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Balarabe Abdulkadir Kauran Bauchi. Wannan bawan Allah, alkhairinsa kullum sai ƙara bayyana. Yanzu dan Allah jama'a, ku duba halin da muke ciki na ƙarin da alhazai suka samu, wanda ba zato ba tsammani aka ce an yi ƙari ga wasu, ƙarin har ya kai wajen miliyan 2. Gwamna ya ce to duk wanda wannan abin ya shafa ya biya masa rabi, ya biya masa miliyan. Kai malam, ko da mutane 500 ne, nawa kenan gwamna ya biya? Ka ko san alhazan jihar Bauchi sun fi 1000 ma ko?
Sun fi 1000 malam.
To jama'a, yanzu wannan bawan Allah, ce Allah saka mai da alkhairi, mun yi laifi? Mu ce Allah ya taimake shi, mun yi laifi? Mu ce Allah ya kare shi, mun yi laifi? Allah ya yarda mun yi daidai, shi ma ya yi daidai. To Allah ka san bukatun gwamna, Allah ka biya masa.
Amin.
Allah ka san bukatun gwamna, Allah ka biya masa.
Amin.
Allah ka san bukatun gwamna, Allah ka biya masa.
Amin.
Allah ka saka wa mai girma gwamnan jihar Bauchi da alkhairi.
Amin.
Ka ƙara wa garin Bauchi albarka. Ka ƙara wa local government Bauchi albarka.
Amin.
Ka ƙara wa jihar Bauchi albarka. Ka taimaki arewacin Najeriya, ka taimaki Najeriya. Allah ka taimaka mana. Mai martaba Sarkin Bauchi, muna roƙon Allah ya ƙara wa daraja, ya ƙara wa sarki albarka, ya taimake shi. Bayan waɗannan addu'o'i ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana ma jiya mun yi buri cewa Allah ya kawo mu yau. Dora to gaya Allah ya ba ni iko ya kawo mu. Kuma insha Allah za mu dora. Ina fatar Allah ya taimake mu. Abu mai wuya Allah ya maida mu shi ya zama mai sauƙi. To, me ka ce?
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
Alam tara, ashe baka gani ba, kai mai karatu ko kai mai sauraron karatu, baka yi kallo ilal mala'i zuwa ga wata jama'a ba, min bani Isra'ila, na bani Isra'ila, min ba'di Musa, ba mutuwar Annabi Musa alaihi salam. Ha, ashe baka ga kisar labarin su ba, wa khabarihim, da kisar da labarin su baka gani ba, to zo ka gani, zo ka gani. Idh qalu li nabiyyin lahu, lokacin da suka faɗi ga annabinsu, huwa Shamwil, shine annabi Shamwil, min nasal Harun, daga cikin jikokin Annabi Haruna ne alaihi salam. Sai suka ce da shi ko mu'ab, ka tsayar, ka tayar, ka aiko da na gare mu, ka naɗa mu malikan, wani sarki na musamman, shugaba, nuqatil, da za mu yi yaƙi ma abu tare da shi ƙarƙashinsa, fi sabilillahi, dan ɗaukaka addinin Allah, tun ta zama bihi kalimatuna, da kalmar mu za ta samu ta haɗu ƙarƙashin wannan jagoranci da shi wannan sarki da za ka naɗo mu. Amma zama da muke ɗin nan, kowa kamar ɗan ɗinya da nara a kansa, wannan ba ta yiwa a rayuwa. Addini bai ce haka ba. Ya kai annabi, kai ka karanta da mu, naɗa mana wanda za mu tafi ƙarƙashinsa dan kalmar mu ta haɗu, dan ƙarfin mu ya ƙaru. Wannan to ilaihi, mu koma zuwa gare shi ga ra'ayinsa, abin da ya ce mana mu yi. Qala nabi lahu, sai annabi ya ce da su, hal asaitu, akwai tsammani ba, bil fatahi asaitu ko la bil fatahi asitu, akwai tsammani in kutuba alaikum alqital, in an ga wajabta muku yin yaƙin, Allah ta kai ba, akwai tsammani, akwai zaton ba za ku yi yaƙin ba, cewa an naɗa muku kwaman da janar ha na jami'an tsaro daga sojoji, 'yan sanda, wannan kamar da ku ake musamman. Allah ya ƙara muku da'a, Allah ya ƙara muku daraja, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya kare jinin, ya kare lafiya, ya taimake ku wajen tsare mana ƙasar da garuruwan mu da lokal government ɗin da jihohin mu. Allah ka taimaki jami'an tsaron. Annabin nan ya in aka nada mu kuma ba za ku yi tafi ba, za ku tafi ƙarƙashin zauna ba haka. Sai suka ce, a wa ma lana, me ke hana mu Allah buƙata ce ba za mu yi yaƙi wa fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah? Me zai hana mu? Wa qad ukhrijna min diyarina, alhali tabbar an fidda mu daga gidajenmu, an farko ne mana gidaje, an rurrusa mana gidaje, an farko ne mana kasuwanni, an ƙone mana gonaki, wa abana ina, an kakkashe mana yaya da saboda da kame ƴaƴanmu, aka mai da su bayi, matanmu aka tafi da su, wa katalihim, aka kakkashe su. Jama'a, wannan bai kama da halin Najeriya ba a yau? Bai kama ba? Wallahi akwai inda aka je aka kakkashe mazaje, aka tafi da mata. Wallahi tallahi akwai a Najeriya. Ko babu? To jama'a, shi yasa shi Alqur'ani kullum muke ga littafin jiya ne da yau da gobe da har abada. In ana karanta Alqur'ani, wallahi tallahi malam, in aka zo wani wurin sai ka ce da kai ake yi. In Allah ya taimake ka abin kirki kai, ka ce wallahi da kai ake, ka ji daɗi. In kuma abin da ya kai a ɓoye, Alqur'ani ya faɗi, sai ka ce habaici yau suka yi, ai ba da wani abu ne ba, ai da ni suke yi, ai Sun kame ƴaƴansu, sun mai da su bayi, sun tafi da matansu. Ai la mani alana, babu wani abu mai hani gare mu, minhu daga yaƙi ba wujudul muqtadi, tare da samun abin da ya hukunta a yaƙi, shine mu samu shugaba ƙarƙashin mu. Yanzu jama'a, inda za ka yi da wani jami'in tsaro ko na ɗan sandan ko na sojan ko na waye, dan Allah, ai duk safiya aka zo a yi fare ko ba a yi? Bayan an fare ɗin nan, ai shi shugaban wannan wurin shi zai raba wa na ƙasa da shi aiki. Ku ku yi, ku je kotu, ku ku je gidan yari, ku ku je hanya, su wane da wane ku je kasuwanni, su wane da wane ku yi kaza. Haka ne ko ba ka rayuwa ne ba ne? Ina da bai ku yi shi ba haka ba ne? To tun da haka ne, da zai gaya musu su yi wannan sai suka ki. Ina gwamnati? Ina shugabancin? Ina zaman lafiya? Ina ni'ima? Ashe kenan kaga wannan na koyar da mu, jami'an tsaro ku ƙara yin da'a ga shugabanni, shugabanni ku ƙara jin tausayi na ƙasa da ku. Allah shi muku albarka baki da yau. Na ina ne? Ƙara da alamar da ya ce fada ma muku alifin litar. Lokacin da aka wajabta musu yin yaƙi ta wadda suka ba da baya, aka gabarin yaƙi wanda ba suka tsorata, sai suka ƙin yaƙi kuma sai suka ranta cikin takare. Illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Wa hum alladhina abaru nahar, su wanda suka ƙetare ƙoraman nan ma a daru da tare da daru da gaba sai a gaba da bayanin zai zo maka. Ya haƙuri an kusan Allah. Allahu alimun da hali, Allah masani ne shi bil zalimin da azzalimai, bai jazihim zai saka wa azzalimai da zalimin su. Wa sa'ala nabiyyu rabbahu, sai shi annabin ya roƙi ubangijinsa irsala malikin, aiko wani sarki da nada wani sarki jagora wanda zai jagoranci bani Isra'ila a je a yaƙi Amalikawa, ragowar abin da jikokin Adawa waɗanda suke abin da suka dama a Baitul Muqaddis. Fa ajabu, sai Allah ya karɓa wa annabi ila irsali Dalut. Allah ya ce to Daluta na baiwa, to ya mana.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم.
Wa qala nabiyyu, sai annabin nan nasa ya ce da su, inna Allah, lalle ne Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Tabbar hakika ya aiko muku Daluta, shine jagoran ku, shine kwamandan dala. Ismuhu Shamwil bin Qais, dan Qais ne. Min aulad Bunyamin, yana daga cikin ƴaƴan Bunyamin, ƙanin Annabi Yusuf alaihi salam, bin Yaqub dan Yaqub, shi jikan jikan Annabi Yaqub. Wani ne ba ne mai lakabi da Daluta, da dole domin dogo ne Allah ya yi. Da haka ake kiransa Daluta. Malikan, Allah ya aiko shi yana sarki. Shi ne jagoran, shi ne shugaban, shi Allah ya naɗa. Qalu suka ce, anna kaifa, yaya zai yi yakunu lahu mulku alaina? Yaya mulki zai kasance gare shi bisa kanmu? Mu koma talakawa Daluta. Ai wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta da mulki gare shi. Ai sai dai ya bi mu ba mu bi shi ba. Ta.
Na'am.
Wanda zai zo gaji dan adam ko? Kuna fahimta ko?
Na'am.
To in Allah ya kai mutum, ko kana son shi ko ba ka son shi, ko ka yi ƙara, kai za ka faɗi. Ba a taɓa yi ba. Tsakanin da Allah, a wata jiha.
Ba ne, Modibbo sai minyal. Ha? Ba a yi ba. Ha? Kudurar waye, ikon waye? Waye hana wancan ya bai wannan? To shi kenan da Allah ya yi sai ka ce wai Allah bai isa ba, sai dai kai a yi ma da kake so. Who are you ne?
Allahu Akbar.
Waye kai? Abinda Allah ya so shi yake yi. Ha? In ka sa'a, abinda kake so shi Allah yake so sai ya tabbata. In ba ka sa'a ba, abinda Allah yake so ba shi kake so ba, naka ne za ka rasa, na Allah na nan. Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira. Suka ce wai suka zama cancanta su zama sarakuna min algare. Da annahu, domin shi Daluta, laysa min sibtil mamlaka, wato bai zama daga cikin jikokin masu sarauta ba a cikin Bani Isra'ila, bai gaji mulki ba, wala nubuwa, bai gaji annabta ba. Al-mamlaka, sarauta a ce suwa ne, makasutun, an keɓe ta ne bi sibti Yahuza, da jikokin Yahuza. An gane ko? Su ne suke abin da suke mulkin Bani Isra'ila. Bil qala, a ce Yahuza al-mu'jama mai ɗigo, wa dalun wala da dalun mara ɗigo, a ce Yahuda, ana karantawa duka. Wa minhu, daga ciki Dawud, ‘ya'yan Yahuza akwai Annabi Dauda alaihi salam, wa Sulaiman, da Annabi Sulaiman alaihi salam, mu haɗa da ɗan da uban mu ce alaihi salam. Wa nubuwatu, ita kuma annabta, bi sibti Lawi, tana daga cikin jikokin Lawi ne, bin Yaqub dan Yaqub, alaihi salam, Allah ƙara musu yarda. Wa Daluta, shi ko Daluta, lam yakun min ahadi hadaini al-sibtaini, bai kasance daga cikin jikokin nan biyu ba, shi ba jikan Yahuza na masu mulki ba, shi ba jikan wane ne? Lawi ba, a abin da masu annabta ba, ba ko ɗaya. Bal min walad Bunyamin, shi yana daga cikin ‘ya'yan Bunyamin ne. Wa kana dabbagan, shi baduku ne, bai da kuɗi. Aw ra'iyan, ko gainako ne, banda kiwo ba abin da ya sani. Ba haka suke gaya mana ba ko a yanzu a siyasar Najeriya? A? Wai mu baƙi ne, su ne ‘yan gari? A? Ba haka suke cewa ba, wai Najeriya ba tamu bace ba, ka ji ƙarya. Jiya muka yi bayani ko shekaran jiya cewa ai da menene, da masarar mu, da gyaɗar mu, da audugar mu aka samu man da ake takama da shi. Allah sarkin tausayi, to ga mana mu a jihar Bauchi. Sai ka zo ka hana don uban ka za ka. Wannan bai ba mu wani. Dama waye mai bayarwa ne? Waye mahalicin fetur ɗin? Waye mahalicin gas ɗin? Waye mahalicin mutane? Waye mai azurtawa? Waye mai talautarwa? Waye mai rayarwa? Waye mai kashewa? Waye mai bada mulki? Duk waɗannan abubuwa ya bai wa mutanen arewa. Ko mai so ya so, ko mai ƙi ya ƙi. Kyauta ce daga Allah. Allah mun gode maka. Ɗan gurbi, ai ƙarewarta, wallahi malam ba wai kirari nake ba. Duk inda za ka samu mahaddata Alƙur'ani, za ka samu daga arewa. In dai a Najeriya ce. Ko ba ka same shi a wani wuri ba, asalin daga arewa yake. Ga su malam Yahuza nan su gaya muku gaskiya. To daga wannan ɓangare, Shehu Usmanu ya yi addu'a, Allah ya karɓa mashi. Allah ka ƙara lulluɓe Shehu da Abdullahi Gwandu da Sarkin Musulmi Bello da su Malam Zaki su a kan muna jin ana cewa a Zaki ko to Malam Zakiyu almajiri da cikin almajiran Shehu, tutan Shehu ne, ya fi mutanen Katagum ku taka da ƙarfi, ya fi mutanen Bauchi, ‘ya'yan Yakubu Bauchi ko mai gari, ka dai mutum Bauchi ya ce mai gari, to yana da Yakubu kenan. Allah ƙara musu rahama a kabarin. Saboda haka waɗannan sarakuna da in ka je Kano, Malam Dallaji in ka je Katsina, nan Gombe in ka je Buba Yero, in ka yi sama ka je wajen Malam Adama, in ka ɗan dawo baya kaɗan ka zo wajen Malam Umar a Jalingo kenan, in ka bar nan ka dawo, ka zo a nan a Misau, ya ce maka Malam Muhammadu Hafizu, ga sunan dai. In ka tafi Zazzau, ya ce maka Malam Musa da Yakubu In ka je Bida za a ce maka Malam Usman, in ka je Hadeja za a ce maka Malam Buhari. Allah kai musu rahama, Allah ka saka musu da alkhairi. Na'am, ina ne? Sai ka ce wa lam yus'a min al, ba a bashi yalwa daga dukiya ba, shi talaka ne, bai da komi. Yana ilmi ha, ba a bashi dukiya da zai taimaka da ita ba ala iqamatul mulki, akan kai da mulkin nan nasa. Saboda haka to ina dalilin da za a naɗa mu shi ba kowa ba? Qala nabiyyu, sai annabin nan ya ce da su, a'a, inna Allah tafahu, tabbas hakika Allah ya zaɓe shi, ya tara hu da mulki, Allah ya zaɓe shi dan mulki alaikum da kanku, wa zadahu, kuma Allah ya ƙara masa si'atan yalwa, fasadatan yalwa fil ilmi wa ilimi. Kuma yanzu duk ya fi ku ilimi, ku je ku yi mai tambayoyi da kuke so ku yi, ya fi bani Isra'ila. An bai wa Ɗaluta ilimi fiye da kowa a wancan lokaci. A wal jism, kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin jiki da tsayi da lafiya da kyau. Kana alamu bani Isra'ila yau mai a wannan lokaci shine mafi ilimin bani Isra'ila. Wa almalahu, shi ya fi su kyau. Wa adamuhu khalqan, shi ya fi su kyakkyawar halitta, wa khuluqan, da kuma ɗabi'a. Khalq halitta, khuluq ɗabi'a, to duk an baiwa Ɗaluta fiye da kowa. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah shi na ba da mulkin sa ne ga wanda Allah yake so. Yubtalahu dan Allah ya jarraba shi. La itirada alaihi, babu wani kurwa ga Allah ce Allah ban yarda ba. Dan gane ban yarda ba, Allah ya yarda. Sai ga hana kanka bacci, wallahi mai kauya ka sallama, Allah ya baiwa wanda ya baiwa, ba kai saka hana shi ba. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, falalarsa tana da yawa, kyautar Allah na da yawa, ni'imar Allah na da yawa, ba su da iyaka. Alimu, kuma Allah masani ne shi biman huwa ahlu lahu, ga wanda ya cancanta Allah ya bashi. To Allah ya san Ɗaluta ya fi cancanta, ya bai wa Ɗaluta. Qala lahu nabiyyu, na'am.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة، أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى، وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Qala lahu nabiyyu, sai annabin sai ya ce da su, lamma lalabu minhu aya, lokacin da suka ce to ka ba mu wata aya, ka nuna mu wata aya, ka karanta da mu alamar ki akan mulkin Ɗaluta cewa Allah ne ya zaɓe shi, ba mu aya. Ya ce to ina aya ta mulki, abin da ke aya da take nuni take karantarwa akan mulkin Ɗaluta akan an ya ce kun tabu akwati zai zo a sunduk wani akwati, kana fihi suwar anbiya, wannan akwati cikinsa akwai hotunan annabawa, da annabawan da Allah ya yi hotunan suna cikin wannan akwati, yana can sama gurin Allah. To Allah zai sa a sauko da akwati wanda alama ce da cewa lallai Ɗaluta an zaɓe shi, an naɗa shi. Azarahu Allahu ala Adam, wannan akwati Allah ya sauko da shi ga annabi Adam alaihi salam. Wa tamarra ilaihim, wannan akwati ya ci gaba ga bani Isra'ila, wannan su gada, wannan su gada. Fa galabathum al-amalika, sai amalikawa suka rinjayi bani Isra'ila alaihi akan akwati, wa aka zo suka ɗauke akwati suka tafi da shi. Minhum, wato suka karɓe daga gare su, bi sababi ma waqa'a minhum, saboda abin da ya auku ga Isra'ila min al-ma'asi, na saban Allah iri-iri, wa fushuyin zina, da ainihin ɗaiɗaitar zina, fihim, cikin su, hatta ala ƙari a tattare, har tsakar hanya da mutum ya kwanta da mace yana zina da ita, ba mai cewa bai yi daidai ba, sai dai a ce kauce mu wuce. Subhanallah, bani Isra'ila yahudu tuba ba, Allah ka tsare mu. Gashi na tana ta koyar da duniya wajen sha. To an waye gari mata ana ta ɗebe musu kunya. Ha? Da yawa yawan mata sun zama marasa kunya. Su tafi tsirara. Wasu ma ɗaukar hoton kansu suke a waya, haihuwar uwarsu. Ga su tsirara, ga kalmomi munana suna faɗi. Wai wata ta yi irin wannan a wani gari. Wai tana cewa wanda yake santa ya dube ta, ga ta nan da kyau. Za ta in tana son za ta aure shi, amma bana ya sani ita ba fa tana da mata, ita ƴar maɗigo ce. A ina? A nan Najeriya. A wani ɓangare? A nan arewa aka samu waje ɗaya haka. Allah ka kaddare su da tuba, Allah ka sa su daina, Allah kuma ka karɓi tubansu, mu kuma ka ƙara kiyaye mu, ka ƙara kiyaye ƴaƴanmu, ka ƙara kiyaye dukkan musulmi. Wa kanu, sun kasance bani Isra'ila ya zambi huna bihi, suna neman taimakon Allah da wannan akwati ala abu ya musu abokanan gaban. Wai ba je muna sai su gabatar da akwatin fil qitali in za su yaki. Wai ku nuna ne su da zuwa ga akwatin. Kun gane ko? Misali kamar haka, in aka zo aka shaye daga, ga sojojin bani Isra'ila cikin shiri da 'yan sandansu da zuwa ne, to sai su zo da akwati, sai su aje akwatin a nan a gabansu. Sai kwamandan su yi addu'a: "Ya Allah, muna roƙonka albarkar wannan akwati, albarkar annabawan nan da ka aiko, Allah ka ba mu nasara akan abokan gaban." Da akwatin suke neman taimakon Allah a wancan lokaci suke addu'a. An gane? Fihi sakina, a cikin wannan akwati akwai natsuwa gare su, tsakanin tumanina bi qulubikum, wato akwai natsuwa ga zuciyoyi, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa baqiyatu a mimma taraka alu Musa, akwai ragowar abin wato da Annabi Musa ya bari, wa asabu, da sandar Annabi Musa, wa ala Haruna, da abin da Annabi Haruna ya bari, ai da ga suka bari kuma su ne wahiya na Annabi Musa, akwai takalmin Annabi Musa a cikin akwati, wa asabu, da sandar Annabi Musa mai ban mamakin nan a cikin akwati, wa ma da kuma amamu da Harun, da rawanin Annabi Haruna a cikin akwati, wa qalilun min al-manni, da ƴan ragowar danko na wannan mai kama da zuma nan da aka saukar musu, allazi kana yanzulu alaihim, wanda ya kasance yana sauka a kan bani Isra'ila, wani zabil alwahi, da ainihin gurarru ko katakai na allunan al'ataura, ai ƙasar a wato waɗannan alluna da suka kakkare ta hannun mala'ika, mala'iku za su zo suna ɗauke da akwatin halin da min fa'ilin ya ce inna fi zalika, kai cikin wannan abin da muka gaya ma, da ayatan lakum, wallahi akwai ayoyi gare ku ya umma Isra'ila, ala mulki, bisa mulkin Daluta, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. In dai kuna da imani to ku saurara, akwatin na zuwa. Fa hamalat mala'ika, sai mala'iku suka ɗauko wannan akwati baina samai wa tsakanin sama da ƙasa, wa hum yanzuruna, bani Isra'ila suna ta kallon akwatin yana saukowa ilaihi, zuwa ga Daluta, hatta wal anhu inda Dalut, har mala'iku suka zo suka ajiye akwatin ga Daluta. Fa qarru mulku suka ce: "Eh, min yadda, min yadda Daluta shine kwamandan janar." Wanda ta suka yi gaugawa ila jihad, zuwa ga yin yaki. Fa qatala min shababihim, sai ainihin Daluta ya zaɓi matasa, matasa 70,000, matasa 70,000 a sojoji. Matasa ba yau kuke taka rawar gani ba. Inda ya samu matashi malam wanda ya samu tarbiyya, an samu arziki. Wala da arziki ya yi. Yanzu ga gidajen malamai mahaddata ba iyaka, saboda an tarbiyyar da su. Wani yaro da aka nuna mun jikan sa'in jihar Bauchi, wala da la ba dan dai mutum ba ne to wannan ko aljani ne.
Za ka gudu, sai za ka tsalle, ko ba haka ba ne? Kun gani, ku lura da kyau. Wanda aka ce soja ne shi, ko aka ce ɗan sanda ne shi, to fa yana ƙarƙashin doka. Dokarsa ta sha bamban da taka da tawa, ko talakawa ne, ko ba ma ƙaramin kowa, su ma ɗin Allah ne mai tsarewa sa'an nan su. To falan ma sana Dalutu bil junubi, lokacin da Daluta ya fito da waɗannan rundunoni min Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas, wa kana alwaqt, lokacin da ya fito, harran, lokaci ne mai tsananin zafi, shadidan, ƙwarai ƙwarai ƙwarai, zafi ya kai ne ke wa tarbiyyar askariya, ga shi kuma training din irin na soja ne. Ha, ga zafi ya yi zafi, ga kishirwa ta kai kishirwa. To ga wani kogi a gabansu, shi ne kogin Jordan, wanda yake tsakanin Baitul Maqdis da Palestine, inda ake abin da ake ɗin nan yanzu. Allah ka rusa Isra'ila, Allah ka taimaki Palestine, Allah ka rusa Isra'ila, Allah ka taimaki Palestine, Allah ka karya Isra'ila, Allah ka taimaki Palestine. Lokacin ala sai ainihin shi kamar da janar ya ce da sojojinsa, inna Allaha mubtaliikum, lalle Allah yana mai jarraba ku, kuma da bai kun yana mai jarraba ku bin harin da wata korama nan gaba, da yuzhiral mu'i, dan mai da'a ya bayyana, sojan ƙwarai, wal asi, da mai sako wanda yake ba na ƙwarai ba, zai yankan baya ga rundunoni. Za a yi wannan training, za a yi wannan jarabawa. To ko NDA ka je nan Kaduna, ai wasu an ɗauke su amma ba su kai ƙarshe ba. Ko babu? Saboda yana wannan, yana abin nan, yana me ake cewa ne? Ana karanta da shi, ana training ɗinsa, sai ya yi abin da aka hana. Aka ja kunnensa ya ƙara, aka ja kunnensa ya ƙara, shi waye? Ka je to je ka gida sauka lafiya. Ko ba a yi ne? To inda duk kaga sojoji kan a ɗauke su an musu horo, inda duk kaga ɗan sanda kan a ɗauke shi an mai horo, ba ka kawai za a ɗauki ba a baka ba, dan kai ɗan wane ne. Wallahi sai an za ka kayi gudu ko ka kwanta da ciki, inda ake buƙatar a koya ma haka, inda ake buƙatar ka yi tafiya da ciki, sai an koya maka yadda ake tafiya da ciki, abin da aka kamar miciji. Inda ake so ka shiga hadari ko za ka iya fita, sai a ɗaura igiya a ce tsallake ta. Ko a zo wani rami, za a ce tsallake ramin nan, in ka fara cikin ramin to Allah ya kanka. Ko ba haka ba ne? To ku lura da waɗannan abubuwa da kyau. In aka ce za a yi training, ha? Alamomin waɗanda suka yi hadda, ai waɗanda za a hana su bacci cikin dare, ba training ba ne? Wallahi wani bai samu dama ya bacci ba, tashi ya ta kwami. In yadda zai bacci, sai a ba shi kashin jiya. To, da suka yi haƙuri ba ga suna ana mai da su manya a duniya, Allah da manya a lahira ba. Na'am, wa huwa bainal Urdun wa Falastin. Wannan wuri, wannan korama da tsakanin Jordan da Falastin. Kun ga Allahu Akbar. Falastin nan da kuke ji, akwai albarka wurin. To sannan Annabi Ibrahim alaihi salam ya zauna ko? To sannan ne Annabi Ibrahim ya haifi su Annabi Ishaqa, su Annabi Yaqubu, su Annabi Yusuf ko? Wuri ne ma da mai albarka, ga dausayi. Da abin da aka shuka Allah na tsirar da shi a wurin. Ana samun abin da ba a yi tsammanin a samu ba. Da Allah ya sanya a can. Shi ne Bani Isra'ila suke jin haushin mutanen Falasɗinu, suke so su kore su. In mai ne ga mai a can. Mai ɗin iri, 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 iri. Ba ma yarba min. To sai yake da su wanda ga zafin rana, ga ƙishirwa gaban su, mutum zai bushe. To in kuka zo Wa man lam yad'ahu, wanda ya zo ga ruwan nan, ga ishirwa gaba za ta kashe shi, amma sai bar ruwan ya riƙe ya ƙi ɗanɗana ruwan, ya haƙura. Wato ana ba su doka, fa innahu minni, to wannan na wani wannan shi ne soja. Wannan ya tabbata soja, ya tabbata ɗan sandan ƙwarai, ya tabbata immigration ɗin ƙwarai, ya tabbata kwastam ɗin ƙwarai, ya tabbata mai damara na ƙwarai. Illa man zarfa kata, sai dai wanda ya kamfata hannu ɗaya bai dami a ce kurba wa kuma a bai ya kamfata wa biyadi. Jama'a, wannan ishi ba gaba za ta kashe shi, dan ana cikin damuwa hannu zai ko sani a yadda dai aka zai ga al'adance. To sai ya nuna ce wanda duk ya kamfata ɗaya ya sha bai ƙara ba, to wannan shine sojan ƙwarai, yana tare da ni. Kuna ji wannan dare ya jama'a? Ya akbar. Ina ne? A innahu minni ila man ghadara fatan bi dami wa qura bai da hannunsa baka da ba biha, ya haura da wannan cikin tafin hannu, walam yazid alaiha, bai ƙari a kai ba, fa innahu minni, to wannan na wani. Fashar min da suka zo mala haba har rige-rige suke yi, suka yi ta kwamfada da mawa kuma suka zo korama bi hadarin, suka yi ta sha da yawa, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Aka tazu sai suka takaita ala rufatin, wato bisa kamfata ɗaya. Ruya an ruwaito annaha kafatuhum da ke kamfata ɗaya ta ishe su su sha, Allah ya kusa da kishirwar. Wanda wa bihin da dabbobinsu. Wa kanu 318, wato su 318 ko 19. In aka ce bid'a bai kai 10 ba, abin da bai kai 10 za ce bid'a. Ko dai ka ce takwas, 318, ko 317, ko 316, ko da 15. Amma ba za ka ce 320 ba, dan bid'a ya ce. An gane ina ne? Falamma jawazahu, lokacin da suka ƙetare korama, wa huwa shi Daluta, walladina amanu ma'ahu, wanda suka ba da gaskiya tare da shi, wa hum alladhina kasaru ala al-gharfa, su ne wanda suka takaita bisa kamfata ɗaya ɗin can. Qalu, sai suka ce da ba da ba, sai suka ce ina ne? Ai alladhina sharibu, waɗanda suka sha suka cika ciki. Da la dama da yau ma idan da jumudi, yau ba mu da wani iko a kan Daluta da shi da sojojinsa. Wanda ba su sai suka ji tsoro. Ai kitabun ya kansu wanda ba su suka tsorata. Wanda mai jawo ba su ƙetare korama ba, sai suka koma gida. Ta waye zai je kashe kansa? To jama'a, in aka samu cikin jami'an tsaro suka yi yankan baya, suka ki ba da haɗin kai, kaga sun taimaki abokan gaba ke. Sun rage yawan, sun rage ƙarfin su. Ma abokan gaba da kake gani suna fada yan koma a cikin yan koma, yan koma suna da yawa a cikin da ai za su zo ta gida. Ai kuna gani daga cikin tafsir na yaƙi na zuwa yaƙi, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya fito, in gabar zai yi da annabi yamma, ya yi ta tafiya yamma ya nesa, sai a duka sha tare tare, sai a dawo gabar. Dan ba ma yan koma din an ƙare ilimin munafikai, an ƙare ilimin. Amma in ka fito tare gabar aka yi, aka yi gabar, shi kenan an nuna wa abokan gaba ga iya ƙarfin, ga iya yawan, sai su zo su gama da ɗan sanda kuna a ai haka ne Allah ne ya ce ai ba zai yi. Kun san akwai amfani cikin wannan? Akwai ƙaruwa? To ku wannan bai manyan shawara. CP na jihar Bauchi, labaran ka na da daɗin ji. Alƙara maka albarka, alƙara maka albarka, alƙara maka albarka. CP jihar Bauchi, Allah ya sa ka zama na yi. Allah ya amsa.
Jawazu su ne waɗanda suka ƙetare ƙoramar nan ba su sha ruwa ba, sojojin ƙwarai ne, ɗan sandan ƙwarai ne, habariya wato ne labari, bi ma'ana kam labarin kabar kenan da yawa. Shi ta da sai ka suka addu'a suka ce da yawa wata jama'a galabar fi'atan kasiriyar qalilatan yar kaɗan, galabar fi'atan kasiratan tarin jaye jama'a mai yawa. Ba yawa ke ba da nasara ba jama'a, waye mai ba da nasara? Waye mai ƙarfi mai ƙarfafawa? Waye mataimaki mai taimakawa? Waye mai kiyayewa? Allah ke kiyaye ka ko kai kare ne sai ka rinjayi Allah ka kiyaye mu da jami'an tsaron. Amma duk wannan izinin da yardar Allah ne, bai irada da nufin Allah ne, ba ƙarfin ba. Wallahu ma'as sabirin, Allah shi na tare da masu haƙuri bil amri kai ba ku da cin nasara. Wannan ma barazu li Jalut wa junudi.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Waje yan ɗari mutane 70,000 sun koma 300. Ka san inda mu ne ai za mu ce rauni wannan mutum, ina 300 za ta yi da abin da mutane 70,000? Jama'a, ba kowa kawai zai tafi gida ba, amma sai suka ce a'a, da yawa 'yan jama'a kaɗan tana rinjayar jama'a mayawanciya da yardar Allah, dan Allah na tare da masu haƙuri. Ya dace waɗannan ma barzu li Jaluta, lokacin da suka yi fito na fito ga Jaluta. Shi Jaluta shi ne kwamandan janar ɗin kafirai a wancan lokaci. Wani mutum da sojojinsa, ai za a hulu likitali,